Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon New Africa Hausa a duk faɗin da kuke, muna yi muku barka da warhaka. Barkanmu da saduwa da ku a daidai wannan lokacin cikin shirin naku na yau da kullum, Zauren Fiƙihu. Kamar yadda masu kallon mu suka sani, nan da 'yan kwanaki kaɗan za mu baƙunci babban baƙo na watan azumin Ramadana, wanda shine rukuni na huɗu a cikin rukunan musulunci, wanda Allah shi kaɗai ya riƙe ƙofofinsa don ya yi ma bayinsa bishara ga masu azumin wannan watan Ramadanan. A yau za mu tattauna abubuwan da suka hukunce-hukunce da suka ƙunshi watan azumin Ramadana, yadda ake azumin kuma da musulunci yadda ya koyar a yi a cikin ibadu a cikin wannan watan na azumin Ramadana. Za mu tattauna abubuwa kamar yaushe, wani irin shiri ya kamata a ma wannan watan azumin, yaya ake niyya, ya ake ibadu a cikinta, kuma akwai ibadu khasa wanda mutum zai iya riƙewa kansa ya yi su a cikin wannan watan. Akwai masu uzuri, mata masu ciki, masu juna biyu, da marasa lafiya, da masu shayarwa, da waɗansu waɗanda suke da cututtuka na zamani, ya hukunce-hukuncensu suke a cikin wannan watan azumin. Za mu tattauna wayannan abubuwan ne tare da baƙonmu kuma malaminmu, Dr. Rabi'u Ibrahim daga jihar Maraɗin Jamhuriyar Nijar, wanda aka fi sani da Malam Rabi'u Maraɗi. Malam, salamu alaikum rahmatullahi
wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da ni har ma da masu kallon mu muna yi maka barka da zuwa cikin studio mu na New Africa.
Madalla, ni ma ina godiya ƙwarai.
Masha Allah. Ma Dakta, nan da 'yan kwanaki idan Allah ya yarda za mu baƙunci babban wata, watan azumin Ramadana. To, mun sani cewa duk wanda zai yi wani baƙo yakan shirya domin ya tarbi wannan baƙon. Wani irin shiri ya kamata a yi wa wannan watan azumin Ramadana, wanda shine rukuni na huɗu cikin rukunan musulunci?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lalle ina ƙara maraba da kuma godiya game da halarta ta a cikin wannan studio mai albarka ga 'yan uwa masu saurare da kuma idara ta wannan gidan talabijin mai albarka. La shakka dan uwa Malam Hassan, wannan tambaya ce mai mahimmanci ƙwarai, saboda nan da 'yan kwanaki kaɗan ba masu yawa ba za mu shiga cikin watan azumin Ramadan, wanda wata ne mai albarka ƙwarai, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta shi cikin hadisin da al-Imamu Ahmad ya fitar da shi da sanadi ingantacce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, lalle ya ku musulmi, wata mai albarka ya zo muku, wanda ake rufe ƙofofin wuta a cikin shi, ake buɗe ƙofofi na aljanna ko na sama, sannan kuma ake ɗaure shaiɗannu a cikin shi. Wannan wata mai albarka, saboda girman shi da darajan shi da matsayin shi wajen Allah maɗaukakin sarki, wajibi ne kowane musulmi namiji da kowace musulma mace wanda yake fatan haɗuwa da Allah subhanahu wa ta'ala da lada mai ɗimbin yawa, kuma ya zamanto yana fatan Allah ya yarda da shi duniya da lahira, ya samu aljannan Allah gidan ni'ima, ya shirya ma wannan wata na Ramadana shirya wadda ta dace da shi. Ba zan komai ba saboda girman da ke tattare da wannan watan mai albarka. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda yake cikin hadithi qudusi wanda al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin cewa Allah ya ce, kullu amal ibni adama lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi. Allah maɗaukin sarki ce aikin kowane ɗan adam nashi ne, amma azumi shi nawa ne. Kaga Allah ya jingina azumi zuwa gare shi don daraja azumin. Azumi nawa ne, ni ke sakawa da shi. Tare da kuma kowace ibada da muke Allah ke sakawa, amma sai ya jingina azumi zuwa gare shi kuma ya ce ni nake ba da ladan shi. Kuma ladan azumi Allah yana ba da ta ne ba tare da lissafi ba, baya lissafawa. Don haka tunda kawai zamanto watan Ramadana wata ne mai irin wannan albarkan da darajan wajen Allah, ashe ya zama wajibi mu shirya mishi. Shirya ma watan azumin Ramadan, wanda shine ginshikin amsar tambayar dan uwa Malam Hassan kenan, yana da hanyoyi da dama.
Wannan zai sa kenan cikin ambatan hanyoyin har ma in yi amfani da wannan damar wajen ambata yadda waɗansu daga cikin mutanenmu, musamman ƙasashen Hausa, yadda muke tarban watan azumin Ramadan da tarbe na kuskure ƙwarai.
Na'am.
Amma bari mu fara ɗan ɓangaren na alkhairi kenan, yadda waɗansu daga cikin 'yan uwa suke tarban shi watan azumin Ramadan.
Na'am. Na'am.
Tarban watan azumin Ramadan yana kasancewa da ababe kamar haka. Wajibi ne kafin shi azumin ya zo ka yi mishi khutta, ma'ana ka yi mishi tsari.
Na'am.
Wane tsari ya kamata in yi don cin moriyan wannan watan wanda ba zai wuce kwana 30 ba ko kuma 30 babu ɗaya, 29 kenan.
Na'am.
Ya kamata a matsayinka na mai hankali, tun da ka ji ɗimbin ladar da ake samu idan an yi azumin Ramadan, saboda Allah ya baka daman azumta shi yadda ya dace, ya ba zuciyarka daman fuskanta watan azumin Ramadan fuskanta wadda ta dace, sai ya zamanto an ɗaure maka shaiɗannu.
Na'am.
Babu shaiɗannu da za su cutar da kai, mayya manyan shaiɗannu da za su kangarar da kai. Wannan kuma abu ne waƙi'i, ma'ana muna ganin shi a aikace.
Na'am.
Za ka ga in watan azumin Ramadana ya zo, wani ba tare da an mishi wa'azi ba, wasu mayya manyan al'amura da yake wanda shi da kanshi ai ya san ba su dace ba, za ka ga ya dakatar da su.
Na'am.
In mace ce wadda ba ta sa wasu kaya na musulunci, za ka ga idan watan azumin Ramadana ya zo tana ƙoƙarin kamewa daga sa irin wannan kayan don kamantakewa da kamata mutanen kirki.
Na'am.
Khutta ko tsari da ya kamata mutum ya yi cikin azumin watan Ramadan, ya kalli lokutan shi.
Na'am.
Muna da awa 24 a cikin kowane yini.
Na'am.
Muna sallah asuba, bayan an jima rana ta fito, takan zo tsaka a yi azahar har ta faɗi dare da sauransu. Wanda kuma cikin yinin nan kana cikin azumi.
Na'am.
Alƙur'ani mai girma yana daga cikin ababen da ya kamata ka gabatar da su cikin tsarinka cikin watan azumin Ramadan, ba don komai ba saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya karantar da mu. Idan watan azumin Ramadan ya zo, Jibril yakan zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam su dinga mudarasa ta Alƙur'ani.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta, haka shi ma Jibril ya karanta. Kaga wannan manzon Allah karantar da mu yake, ashe cikin tsarin da ya kamata in riƙa ni musulmi in riƙe shi da kyau, Alƙur'ani mai girma cikin watan azumin Ramadan.
Na'am.
Don haka zaka tarbi azumin Ramadan da ababen da za su baka daman samun babbar illa wadda dan ita Allah ya ce ai azumi.
Na'am.
Shine da ya ce ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum, sai ce la'allakum tattaqun. Illa da za a tambaye ka me yasa Allah ya ce azumi, zaka iya taƙaice amsan ka ce abin da yasa Allah ya ce mu yi azumi don mu samu tsoron Allah.
Na'am.
To duk abin da zai sa ka samu tsoron Allah, tunda aljanna ta masu tsoron Allah ce, wanda baya tsoron Allah bai samun aljanna Allah.
Na'am. Na'am.
To duk abin da zai sa ka ji tsoron Allah don samun isa zuwa ga aljanna, ya kamata ka yi ƙoƙari don samun wannan tsoron Allah cikin watan azumin Ramadan.
Na'am.
Karatun Alƙur'ani mai girma yana daga cikin mayyan al'amuran da ya kamata mutum ya yi ƙoƙari ya tsara lokacin shi don samun karanta shi.
Cikin shirin da zai yi kafin wannan ya zama ya samar ma da Alkur'ani lokaci kaso mai yawa a ciki.
Kafin yawa lokaci wanda ya dace don kyautata alaƙa shi da Allah Maɗaukakin sarki.
Na'am. Na'am.
Yawan istighfari, ka tsara lokacinka.
Na'am.
In mace ce, ko da tuƙin tuwo kike, ko da gyaran salati, ko yanka tomati, ko yanka albasa, ko shara, kina astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Na'am.
Haka daga cikin mayyan al'amuran da ya kamata mutum ya yi, ya ɗauki watan azumin Ramadana wata ne da ya kamata in kyautata alaƙata da Ubangijina.
Na'am.
Ta fuskan me? Ta fuskan barin waɗansu al'amurra wanda Larabawa sukan ce ahlu Makka ta adra adra bi sha'biha.
Na'am.
Kowa ya san matsalar kanshi. Dukkanmu mun san me muke yi wanda bai dace ba.
Na'am.
Watan azumin Ramadana ka ɗauke shi kamar wata makaranta, kamar wata makaranta ce wadda kana fatan idan ka ƙare karatu daga wannan makarantan za ka fita da daraja mai kyau da yanayin karatu mai kyau.
Na'am.
To ka ɗauki Ramadan a matsayin makaranta. Ka san laifuka da kake wanda ba su dace ba.
Na'am.
Kai ƙoƙari watan azumin Ramadan ya zama lokaci ne da kake fatan ka cira ta daga halaye marasa kyau zuwa ga halaye masu kyau. Kuma Allah yana maraba da wannan, sai ya canza maka mara kyau ya koma zuwa ga mai kyau.
Na'am.
Don haka watan azumin Ramadan ta fuskan alaƙarka da Allah subhanahu wa ta'ala, dukkan abin da ka san zai kusantar da kai zuwa ga Allah, yi ƙoƙari ka yi ƙoƙari ka isa zuwa ga wannan abin don samun tsoron Allah.
Na'am.
Ta fuskan alaƙarka da mutane, la shakka rayuwa ta yau da gobe mukan yi alaƙa da wasunmu, mu saya wurinsu, su saya wurinmu, mu yi maƙwabtaka, in zamana wurin shi ya zamana wurina.
Na'am.
Mukan iya haɗuwa wurin aiki da sauransu.
Na'am.
Saboda haka matsaloli sukan iya faruwa tsakaninmu.
Mm.
In cutar da shi wataran, wani lokaci shi ya cutar da ni.
Mm.
Watan azumin Ramadan yana kusantowa, ka tarbe shi da zuciya buɗaɗɗa, zuciya fara tas, ba tsakaninka da mutane babu hasada, babu ƙiyayya, babu jin haushi, babu gulma, babu ƙarya, babu ƙiyayya da mutane da ɗaure su cikin zukata.
Mm. Na'am. Tsakaninka da mutanen mu'amala. Na'am. Mm. Na'am. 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 Na'am.
Watan azumin Ramadan sai ka yi amfani da wannan daman kan ya zo ka tarbe shi da zuciya wadda tana shirye da karɓar dukkan wani abu wanda ya zo daga Allah Maɗaukakin Sarki na umarni a aikata, na hannuwa kuma sai ka hannu da shi game da aikata shi.
Mm. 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 Na'am.
Daga cikin ababen da ya kamata ɗan uwa musulmi ka tarbi watan azumin Ramadan da su, sauƙi cikin mu'amala.
Na'am. Mm.
Ma'ana kar ka zamanto ƙullallen mutum mara tausayi da alkhairi cikin al'amuranka.
Na'am.
Inda haka kake, watan azumin Ramadan ɓangaren halayya ba, sai ka yi ƙoƙari ka gyara.
Mm. Ɓangaren halayya kenan wani. Na'am. Mm.
Misali, kwanan baya na manta ƙasan, ina kallo cikin wasu daga cikin wasa'il ilam, wata ƙasa daga cikin ƙasashen Turawa, saboda musulmin da ke ƙasan sun ce sun rage farashin al'amurra, ababen sayarwa na masarufi kenan, kayayyakin masarufi musamman waɗanda ake ci, sun rage wata nisba cikin 100 don musulmi kawai, kuma sun rubuta saboda Ramadan, suka rubuta Ramadan Karim.
Mm. Na'am. Kayayyaki, na'am. Mm. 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 Masha Allah.
Wannan mu musulmi mu ya kamata mu yi haka.
Na'am.
Abin takaici, abin haushi, wasu daga cikin uwa musulmi suna tarbar Ramadan da niyyan kafin ya ƙare na yi kuɗi, na cika asusu, na cika ma'ajiyata ta banki.
Mm. Na'am. Mm. Kana nufin a matsayina masalan na ɗan kasuwa ko kuma nake da alaƙa da kayayyakin da suke da alaƙa da azumi, ina buƙatan shiri ni ma tarban wannan.
Yawwa, yawwa, na masarufi, yawwa, yawwa, ɗan uwa Malam Hassan, haka ya kamata.
Na'am.
Sai ka shirya ma Ramadan kai ma da irin abin da zaka iya yi, sai ka yi ƙoƙari wajen in ma baka rage farashi ba, kar ka ƙuntata wa bayin Allah cikin watan azumin Ramadan.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Mm.
Abin
Ƙarshenta dai zan shiga cikin la'allakum tattaqun.
yawwa, dan ka shiga cikin la'allakum tattaqun, dama shine illan.
Na'am.
Zaka samu wani lokaci ababen masarufi ba sa tashi tsada sai Ramadana ya zo.
Na'am.
Wani ma zai ɓoye nashi sai Ramadana ya zo ya buɗe dan ya ƙara tsada.
Na'am.
Wannan gaskiya hali ne wanda bai kamata mu tarbi watan azumin Ramadana da shi ba. Da fatan Allah zai ba mu ikon canzawa insha Allah.
Mm. Masha Allah.
Na'am.
Malam, ka zano abubuwa da yawa na wanda suke da alaƙa da tsarawa da shiri domin tarban wannan bakon.
Na'am, na'am. Na'am.
To, ma'ana a ɓangaren shi mai azumin idan muka duba wannan shiri da ake na shiga kasuwa a yi sayayya a tara kayan abinci, idan na fahimci kin zana abubuwan da kai duk da suna da ɗan alaƙa da wannan shan ruwan, ba shi ba ne na farko.
Na'am. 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 Alaƙa. Eh, eh, eh. Gaskiya wannan ma yana daga cikin kurakurai wanda na so na yi magana a kan shi.
Na'am.
Tsakani da Allah, wasu na tarban azumi da tarbe wanda bai dace ba.
Hmm.
Wani zai ga azumi lokaci ne na in tara nau'uka daban-daban, kaloli daban-daban na ababen ci, wanda la'alla kafin azumi bana cin su, da na ababen sha ba laifi ba ne, amma ba shi ake nufi da azumi ba.
Hmm. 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 Na'am. Na'am.
Ta fuskar tara kalalan ababen ci, kalaluwa na ababen sha, nau'uka daban-daban, ta yadda wallahi wani idan ya ci sallar magariba ma baya zuwa.
Hmm. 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 Na'am.
Wani dan uwa ke bani labari ya ga wani sallar magariba ya zo masallacin, amma saboda cikin yayi haka ana sallar sai dai ya zama da ka shigo masallaci sai ya waiwaya ya kalle ka, baya iya sallah.
Hmm. Hmm. Na'am. Na'am.
Kaga wannan ba shi ake nema ba cikin watan azumi.
Subhanallah. Na'am.
Ba ana nufin ka dinga cika cikin ka da ababen ka ci ka sha, amma ba shi ne manufa ba ta watan azumi.
Hmm. Hmm. Hmm.
Wasu ba sa shirya azumi ta fuskar shiryawa wadda za ta ba su daman haɗuwa da Allah da zuciya mai kyau.
Hmm.
A'a, lokaci ne na in tara ababen ci, in tara ababen sha, ta yadda na cika firjin da ababen daɗi, frigo kenan, thallaja, na cika ababen daɗi da ababen wurin ajiyata, ta yadda duk abin da na ga dama lokacin sahur da shan ruwa zan iya ɗauka in ci.
Hmm. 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 Hmm.
Wannan yana da kyau, amma ba shi ne ake nufi ba.
Na'am.
Ba laifi ba ne ka yi haka, amma ka yi ƙoƙari ka gyara alaƙanka da Allah Maɗaukakin Sarki.
Masha Allah.
Na'am.
Dakta, kowace ibada musamman cikin wanda suke rukunan musulunci ne, kowane ibada mutum idan zai yi ta tana da mabuɗin ƙofanta, shine ita ce niyya.
Na'am. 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 Na'am.
To, shi watan azumin Ramadana yaya niyyansa yake, yaushe ake yin shi?
Na'am. Na'am. Lallai wannan tambaya tana da muhimmanci ƙwarai.
Na'am.
Ya tabbata dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadithin da al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim sun yi ittifaqi wajen fitar da shi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyat.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Innamal a'malu binniyat.
Na'am.
Lallai ayyuka suna tabbata ne kawai da niyoyi.
Hmm.
Wannan magana magana ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya tabbata Hadisi cikin Musnad al-Imam Ahmad da Sunan na Ibn Majah da wasu ma daga cikin littattafai cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man lam yajma' as-siyama min al-layli fala siyama lah. Duk da akwai maganganun malamai game da hadisin mawqufi ne ko kuma marfu'i ne, ma'ana magana annabi ce ko maganar sahabi. Almuhimmi dai wani ɓangare daga cikin malamai sun inganta hadisin a matsayin shi na marfu'i, cewa magana ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To. Na'am.
Kallon hadisan nan guda biyu.
Fassarar hadisin.
Yawwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle dukkan ayyuka suna tabbata ne da niyya, hadisin farko kenan.
Na'am.
Hadisi na biyu manzon Allah ya ce duk wanda bai haɗa niyyar azumi da dare ba kafin bullowa alfijir, wannan bai da azumi.
Na'am.
To kaga nan manzon Allah ya magana kan niyya a keɓance, hadisi na biyu kenan, ta azumi kaɗai. Can kuma ya saki niyya gaba ɗaya ta kowace ibada, kowane aiki baya tabbata ne sai da niyyar shi.
Na'am.
Wannan magana dukkan su maganganu ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suna nuna tabbatar da niyya da kuma ƙarfinta a cikin ayyuka na shari'a.
Sallallahu alaihi wasallam.
Niyyar azumin Ramadan, ana cewa an ga watan Ramadan, dukkan musulmi wanda ya cika sharuɗan azumi, wanda ya zama musulmi ne shi, baligi ne mai hankali, sannan mazaunin gida ne, yana da ikon azumin, ba rashin lafiya da ta hana shi yin azumi ko tsuha wanda bai samun yin azumi saboda wannan tsuhan.
Na'am. Na'am.
Duk wanda ya cika wannan sharuɗan, ana ganin azumin watan, ana ganin watan Ramadana yau, ya san gobe zai tashi da azumi.
Na'am.
Wannan ana lissafa ta a matsayin niyya.
Na'am.
Don haka ba sai ka ba kanka wahala ba, Allah na yi niyyan azumin watan Ramadana, azumi 30 ko 29.
In karance su da baki in ce.
Wannan ba kai wahala. Yawwa, da baki, wannan ba buƙatan shi. Kana ganin watan azumi, ai ka niyya gobe za ka tashi da azumi.
Na'am.
Don haka ko da bacci ya ɗauke ka baka samu kai sahur ba, ka tashi da niyya, shikenan sai ka abin nan, sai ka ci gaba da azuminka kuma ka yi niyya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Haka na gobe ma kana da niyya cikin zuciyarka, da haka za ka tafi da niyyarka har zuwa ƙarshen watan Ramadan.
Ma'ana mutum zai iya yin niyyan watan gaba ɗaya?
Na'am. Yawwa, zai iya niyyan watan gaba ɗaya.
Na'am.
Duk da akwai wata magana ta wasu daga cikin malamai da ke ganin kowace rana za ka mata niyyar ta ne daban.
Na'am.
Amma matsalan duka tana da sauƙi, saboda ai matsayinka na musulmi wanda baya da uzurin da ya hana shi azumi, kullum in dai ba watan azumin Ramadana ya ƙare ba, ka san da in ka sha ruwa kana da niyyar gobe za ka ci gaba. Da haka babu wani wahala cikin abin insha Allah.
Masha Allah. Masha Allah.
Na'am.
To, Dakta, sau da yawa an shirya ma azumi kamar yadda kai bayani, akwai waɗanda su masha Allah suna da tsari, suna da daidai gwargwadon abin da suke haddacewa na Ƙur'ani, suna da kyakkyawan shiri kafin a shiga cikin wannan watan.
Na'am. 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 Na'am, na'am.
To, bayan niyyan kuma mutum zai yi niyya gobe ne ake azumi, amma Allah ya kiyaye akwai masu uzurruka da yawa.
Na'am. Na'am.
Ka san akwai mata masu ɗauke da juna biyu, akwai masu shayarwa.
La shak. Na'am, na'am. Na'am.
Da farko waɗannan masu juna biyun, koyarwa na addinin Musulunci tabbas bai bar wani da wani halinsa ba, bai aje wani hukunci na tanadi akan wannan ba.
Na'am. Na'am. Na'am, na'am.
Yaya nasu idan suka yi niyya sun shiga wannan watan kuma ga su da wannan uzurin na juna biyu?
Na'am. Wannan zai maida mu zuwa ga maganar da na yi ɗazu ta sharuɗan azumi.
Na'am. Na'am.
Sharuɗa na azumi sharuɗa ne guda huɗu wanda ma'abuta ilimi suka ambace su. Na farko dai mutum ya zama musulmi, ya zama mukallaf, ma'ana baligi kuma mai hankali. Sannan ya zama yana iya yin azumin ba tare da ya cutu ba ake nufi kenan.
Na'am.
Tayyib. Sannan na ƙarshe ya zama mazaunin gida ba ɗan balaguro ba.
Na'am.
Sharaɗi na uku shine zai ba da amsa ga wannan tambayar ta ɗan uwa Malam Hassan, cewa mutum ya zama yana da ikon yin azumin ba tare da ya cutu ba.
Na'am. Na'am.
Mace mai ciki ko mai shayarwa, wadda idan ta yi azumi ita mai ciki ya zama za ta haifar da cutarwa ga kanta ko kuma ga abin da take ɗauke da shi na juna biyu, ko kuma mai shayarwa ta yadda idan ta yi azumi za ta cutar da shi yaron nata ta hanyar ba zai samu abin sha ba na nononta.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma la shakka nono da uwa za ta ba yaro abu ne daruri ga yaro, musamman ma in ya zama babu nauyi ƙarfi na ta saya mishi wani abu wanda zai zama maimakon wannan nonon, kaga akwai cutarwa kenan.
Na'am. Na'am.
To shari'ar musulunci ta samu musu sauƙi. Akwai maganganu kusan guda biyar na ma'abuta ilimi game da wannan mas'alan.
Na'am.
Amma abin da za mu ba da amsa da shi shine abin da Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, Allah ya mishi rahama, ya rinjayar ƙarƙashin abin da Abdullahi dan Umar da kuma Abdullahi dan Abbas suka tafi akan shi, kamar da shi Sheikhul Albani ya ambata cikin littafin shi Irwaul Ghalil. Sannan ba a samu wani daga cikin sahabbai ba da ya musu inkari, ya musu musu kenan, cewa mace mai ciki ko mai shayarwa matuƙar an samu cutarwa ga ita uwar ko ga yaron, za ta ajiye azumi ne.
Mm. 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 Na'am.
In ta ajiye azumi kuma, kullum idan an sha ruwa za ta ciyar da miskini guda.
Mm. Na'am.
Ko kuma ta bari sai ƙarshen azumi duka, bayan an yi azumi duka sai ta ɗauki abincin miskini 30 ta ciyar.
Mm. Na'am.
Kowane miskini zai samu rabin tiya ne.
Mm.
Kenan ka iya cewa kamar kilo 1.5 ne misali.
Mm.
Shine abin da kowane miskini ta iya kuma ta dafa a dafe, ta kira miskinai guda 30 su ci, irin yadda iri lokaci ɗaya, irin yadda sahabin Annabi Abdullahi dan Anas dan Maliki yake yi, irin yadda Anas dan Maliki yake.
Mm. A lokaci ɗaya. Mm. Na'am.
Ko kuma kullum an sha ruwa ta ba da abincin miskini guda. Abin da kaɗai ba za ta yi ba shine ba za ta ciyar ba kafin azumin. Misali farkon azumi yau ba za ta ciyar da miskini 10 ba misali, ta ce na ciyar da azumi 10 ko na ciyar da miskini 30 duka, a'a.
Na'am. Mm. Na'am.
Ko dai ta zama duk an sha ruwa za ta ciyar da, tunda ita shine azuminta, ko ta bari sai ƙarshen azumi sai ta ciyar.
Mm. Na'am, na'am. Na'am.
Tare da girmama sauran maganganu wanda ma'abuta ilimi suka ambata, amma wannan na Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani shine zuciya ta fi natsuwa zuwa gare shi, musamman ya gina akan sauƙi na shari'a, kuma ga ra'ayin sahabbai guda biyu na Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka tafi akan shi, ba a samu wanda ya musu daga cikin sahabbai ba akan wannan mas'ala.
Mm. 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 Na'am, masha Allah.
Na'am.
Ganin cewa ita za ta iya yin wannan azumin, ba lalle ba ne ya zama yaron ba zai cutu da wannan ba.
Na'am. Na'am.
Ma'ana idan ita za ta iya yi ma ganin laruran abin da take ɗauke da shi za ta iya aje wannan azumin.
Na'am. Na'am. In dai ya zamanto babu cutarwa, ma'ana abin da ke cikin cikin nata ba zai cutu ba.
Mm. Mm.
Wannan kuma yana buƙatan likita a tabibu shar'i ya tabbatar mata, shi likita masani ya tabbatar da cewa azumin ba zai cutar ba.
Ra'ayin likita. Na'am. Mm. Mm.
Wannan tabbas an samu wannan, to kaga ta ba da farillan Allah ai yafi.
Na'am. Mm.
Ko kuma in shayarwa ce ya san babu cutarwa, akwai wani abu wanda za ta iya ba yaron kuma ya ɗauki matsayin nonon, to kaga ta ba da farillan Allah cikin azumi yafi a ce ba ta yi, duk da tana da sauƙi.
Mm. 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 Har yanzu a ɓangaren matan a lokacin al'ada nan ma yana da dangantaka da azumi, yaya koyarwar addinin musulunci yake?
Na'am. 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 Koyarwa addinin musulunci, mace mai al'ada haramun ne ta yi azumi.
Na'am.
Mace mai al'ada haramun ne ta yi azumi.
Na'am.
Ko da kuwa yanzu alfijir ya keto ita kuma jininta ya yanke.
Mm.
Ya tabbata wata tabi'a Mu'adha ta tambayi Aisha radiyallahu anha ta ce me yasa kuke ramka azumi amma ba ku ramka sallah?
Mm. Mm.
Gashi kuma tana ganin ai duk farilla ne.
Na'am.
Aisha ta ce mata haka muke a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a umarce mu da mu ramka azumi amma ba mu ramka sallah in muna haila, in muna al'ada.
Mm.
Kenan mace mai al'ada haramu ne ta yi azumi.
Na'am. Mm.
Ko da jininta ya yanke saura alfijir ya keto da minti 5 misali, alfijir ya keto da minti 5 jininta ya yanke, to ai da alfijir ya keto tana haila, da haka ba za ta yi azumi ba.
Mm. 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 Na'am.
Za ta ci abinci, za ta ci abinci, sai dai da yake akwai yara da masu azumi, kar ta dinga sa miyansu yana gudawa, ko yara sai ta tambaya mama ba ta azumi, sai ta dan suturta, ta dan ɓoye haka, ta dan ci abinci haka, ta dan ɓoye yawa, kar ta bayyana saboda yara misali da kuma wasu masu azumi.
Mm. Na'am. Mm. Tatta zahara da shi ita ta. Na'am.
Amma da za ta bayyana ba ta yi laifi ba, sai dai kuma ladabi, saboda akwai wasu wanda ba sa suna azumi, kaga tana cin abinci za su dan shawa abincin jinin abin nan miyansu ya guda, yara su yi ta tambaya mama ba ta azumi, mama ba ta azumi.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Saboda haka sai ta dan ɓoyu ta dan ci abincinta, ta kasancewa ta wadda ba ta azumi kuma ba ta yi laifi ba idan ta yi haka.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Dakta, akwai dama mun hassasa mace ne a na farko, amma in muka zo ƙasa cututtuka, don ma wa'annan ma wasu abubuwa suna da kusanci da su cututtuka.
Na'am, na'am. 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 Na'am, la shakka, la shakka.
Amma idan muka zo yanzu a zamanance akwai cututtuka waɗanda duk yawanci mutane suna jinginuwa ne akan ra'ayin likitoci su ce musu wannan cututtukan lalle mutum ya ɗau azumi yana da waɗannan cututtukan zai iya cutar za ta ƙaru.
Na'am. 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 Na'am.
Don haka ana neman mishi rukusa ya koma wajen malamai su ba shi abin nan ƙin cewa ya ajiye azumin.
Na'am.
Yaya nasu koyarwan addinin musulunci yake a cikin wannan ɓangaren?
Na'am. Wannan ma zai ƙara maida mu cikin sharuɗan azumi, sharaɗi na uku, ya zan mutum yana iya yin azumi ba tare da cutarwa ba.
Na'am. Na'am.
Duk wanda idan ya yi azumi, azumi zai cutar da shi, ya haɗa ɗan balaguro da kuma wanda yake marasa lafiya.
Hmm. Hmm. Na'am. Hmm.
Ba ya sha wahala ba, azumin zai iya cutar da lafiyar shi, ya cutu, ta faɗi ya faɗi ya suma misali, ko rashin lafiyar shi ta ƙaru, to kuma sai ya azumi, wannan haramun ne ya azumi.
Hmm. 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 Na'am.
Saboda shari'ar musulunci an gina ta akan sauƙi ne.
Na'am.
Al-Imam Ibn al-Qayyim ya ce duk abin da ka kalla cikin shari'ar musulunci Kaga tsanani ne ciki ba sauƙi ba, to ba shari'a musulunci ba ce.
Na'am.
Allah madaukakin sarki yana nufin sauƙi a gare mu, bai nufin tsanani a gare mu. Yuridullahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra.
Mm. Na'am.
Da haka an gina a shari'ar musulunci ne aslan akan sauƙi.
Mm.
Sauƙi kuma wanda shari'a ta zo da shi ake nufi.
Na'am.
To da haka duk wanda ya zamanto yana da rashin lafiya, at-tabibu shar'i suke ce mishi yanzu a istilahi na shari'a na fuqaha kenan al-mu'asirun.
Mm. Mm. Mm.
Idan ya zamanto at-tabibu shar'i yawa likita wanda yake sanan likita ne na sanan masanin likitanci, ya san likitanci sani na haƙiƙa, sannan kuma an yarda da shi amintacce ne, mutumin kirki ne amintacce, an yarda da halayen shi, sannan kuma yana da gaskiya.
Wanda shine da Hausa likita. Mm. Mm. Na'am. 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 Mm. Na'am.
Ya yi bincike ƙarƙashin ilimin shi, ya tabbatar da wannan rashin lafiyan da ke gare ka, idan ka yi azumi za ta ƙaru, za ka cutar da kanka, to haramun ne ka yi azumi.
Mm. Mm. Na'am.
Sai mu kalla rashin lafiyan nan ana fatan warkewarta, ma'ana a al'adance an saba cewa rashin lafiyan nan tana warkewa.
Mm. Mm.
Eh, an saba, ana ganin tana warkewa. Rashin lafiya ce da aka san akan samu sauƙi, mutum har zai iya azumi.
Mm.
To shi kenan sai ka ajiye azumi, kana cin abincinka.
Mm. Mm.
Ramadana na ƙarewa ka samu sauƙi, shi kenan sai ka ramka.
Na'am.
Ramkan nan kuma za ka iya yin shi jere, za ka iya yi yau guda, gobe guda, alhalin yadda ka samu kanka dai.
Na'am.
A rashin lafiyan nan ba a iya warkewa, ma'ana al'adance ba a saba warkewa daga wannan rashin lafiyan ba.
Mm. Na'am.
To irin wannan rashin lafiyan shi kenan yawwa cita ne, almardul muzmin kenan.
Cuta ne na dindindin haka. Na'am.
Shi kenan yanzu kai kullum duk in azumi ya zo zaka ci da miskini ne.
Na'am.
Ko dai kullum an sha ruwa ka ci da miskini, ko ka bari ƙarshen azumi ka ci da miskini 30, irin yadda Anas yawwa yadda Anas dan Malik yake.
Na'am. Kamar wancan ka. Na'am. Na'am.
Na'am. Sai mu haɗa ka kenan, ko a haɗa ka da tsoho da tsohuwa wanda suke sun tsufa ƙwarai tagwab, ba za su samu daman yin azumi ba, kaga su ma ciyarwa suke.
Mm. Mm. Na'am.
Wallahu ta'ala a'lam.
Na'am.
Na'am.
Muna da waɗansu kakanninmu da waye su sun girma sosai.
Na'am.
Wanda wani lokaci har tsoro ake ji ba a gaya musu cewa su da in aka ci azumi dole sai sun yi shi.
Na'am. Eh eh eh
Kuma mutanen da suke ƙarƙashinsu suna da tabbacin cewa idan suka ɗau azumin nan cutuwa za su yi.
eh Na'am, na'am.
To shi yasa wani bi ba a sanar da su ma.
Na'am.
Waɗannan ciyarwa nan za a iya ɗaukan musu su? Masalan kamar ni jikanta ne ko jikan shi ne.
Na'am. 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 Na'am, na'am.
Zan iya ciyarwa da niyyar nasu ne idan na tabbatar za su cutu.
Na'am. Na'am, la shakka wannan ai wannan su ne ma Abdullahi dan Abbas ya ce wa alal ladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin.
Na'am. Na'am.
Yace ash-shaykhu wa shaykhatu kenan. Wata riwaya hada da mai ciki da kuma wadda take mai shayarwa.
Mm. Mm.
Wannan la shakka za a ɗaukar musu nauyin ciyar wannan.
Mm.
Tunda a irin wannan wani lokaci ma ba sa da ƙarfin mallakar wani abu. A galibi kenan da ana samun wasu sun mallaki wani abu.
Na'am. Na'am. Mm.
Dama abin da ake so ya zamanto an ciyar da abin maimakon azumin su. Kenan ko dai wani ya ciyar musu nasu da niyya ya mallaka musu, su kuma sun ciyar ga wanda yake ya dace a ciyar da shi saboda rashin samun daman yin azumin kenan dan uzurin tsufa, ko kuma isna da dukiya ta su a ɗauko daga gare ta a ciyar da wannan miskinin wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a ciyar da shi saboda rashin samun daman yin azumin.
Na'am. Mm. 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 Na'am.
A taƙaice dai za a iya ɗaukar nauyin ciyar da su ga wanda yake suke ƙarƙashin shi kenan, na ɗa ko jika ko abin da ke kama da haka.
Mm. Na'am. Na'am.
Na'am.
Dakta, kaman ni da na ji tsoron cutuwarsu, na ƙi gaya musu cewa ga shi gobe ko jibi azumi ne.
Na'am. Na'am.
Akwai wani abu a kaina na laifi?
Lala in dai ya zamanto akwai wani abu da ake tsoro, musamman irin wannan tsohon, wani lokaci zaka ga ba a matsoho kun ba ya fashe da kuka yana zagin mutane.
Hmm. Na'am, na'am.
Ko a ce baba ga abinci, ya ce kun tsane ni gidan nan.
Tunda an dawo wajen lokacin rauni, na'am.
Yawwa, yawwa, to kaga lokacin nan gaba ɗaya ma wani lokaci hankalin ke ai shi yasa manzo Allah ke roƙon Allah ya tsare shi daga irin wannan tsohon.
Hmm.
Allahumma inni a'udhu bika min al-haram.
Na'am.
Tagwab tagwab ta yadda mutum bai iya amfanin komi, hankalin shi ma ya gushe.
Hmm. Na'am. Na'am.
Kaga ai ana kin sanar da su ne saboda tsoron wani abu.
Hmm.
Ko ya je sai yayi kuma ba iyawa ya cutar da kanshi, sai a ƙyale su ba a sanar da su.
Haka ne. Hmm.
Ai akwai maslaha, babu laifi kenan insha Allah.
Na haka ne. Masha Allah. To, yanzu idan muka shiga azumin da kanshi, da farko ka zana waɗansu tsare-tsare wanda mutum zai shirya.
Na'am, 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 na'am,
Kame baki daga safe har zuwa yamma, wannan ina ji sananne ne ga kowa.
na'am, na'am,
Amma cikin wannan watan azumin akwai ibadu
na'am, na'am,
ina ji sanannu ne, hasa ne na watan azumi, irin su itikafi, irin su karanta Ƙur'ani, Lailatul Qadri da makamantansu.
na'am, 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 na'am.
Yaya mutum zai Kokayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin koyarwar nan da ya yi iltizami da su cikin wannan watan azumi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Gaskiya la shakka watan azumin Ramadan wata ne na albarka, wata ne na Rahman Allah maɗaukakin sarki, wata ne wanda ladaddaki suke sabkowa daga Allah zuwa ga bayan shi, wata ne na iyanta bayan Allah daga wuta zuwa aljanna.
Na'am. Na'am.
Don haka musulunci ko kuma rayuwa ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da mu yaya ake rayuwa da wannan watan, wanda 'yan kwanaki ne lissafafu kamar yadda Allah ya ce ayyama ma'adudat. Mun ambata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Jibril na sabkowa zuwa gare shi, suna mudarasa, suna karatun Alkur'ani shi da mala'ika Jibril.
Wasallam.
Kaga wannan abu na farko kenan za mu karanci ashe watan Ramadana wata ne na karatun Alkur'ani.
Na'am.
Wannan zai sa wasu za su baka mamaki, watan azumin Ramadana sun ɗauke shi watan kuwa bacci. Mutum ya yi ta bacci, wani lokaci in mutum ya yi sahur ya kwanta, za ka ga sallah azahar ke tada shi, sai ya haɗa azahar da asuba. Kaga wannan ragon mai azumi ne, wannan irin wannan azumi kaga ai bai ƙara mishi tsoron Allah.
Allah.
Yana yin shi ne kamar ya kama shi dole, ba wai yana yi ba ne don ya ƙara samun kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa ake so sahur ya zamanto ƙarshen dare, ta yadda da ka ƙare bayan ɗan lokaci kaɗan sai ka je sallah asuba.
Na'am.
To kenan kaga wannan kuskure ne, ya kamata a ce mutum ya duƙufa wajen karatun Alƙur'ani mai girma. Ƙur'ani yana da izihi 60, kowane izihi galibi takarda 5 ce, safaha 10 kenan, feji 10. Galibin izihi feji 10 ce.
Na'am.
Za ka iya ɗauka kullum ka karanta feji 5 misali, kullum ka karanta feji 5, ka samu dama kullum kana karanta feji 10. Kaga azumi yana ƙarewa ka kusa sabke Alƙur'ani mai girma, ka yi rabin Alƙur'ani.
Na'am.
In ka samu dama feji 20 shine izihi 2 kenan. Wata na ƙarewa ka yi sabka kai ma, gashi kana bin liman kuma kun ƙara wata sabka, kaga lada saman lada kenan.
Na'am. Na'am.
Haka watan azumin Ramadan wata ne na kyauta.
Haka.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in watan azumin Ramadan ya kama yana yawan badawa. An ci yafi iska na ni'ima, wanda kaga iska na ni'ima in Allah ya bugo iska na ni'ima da mai kirki da maran kirki, kafiri, musulmi, kowa sai ya shaƙe shi.
Kowa zai sha shi, na'am.
To manzon Allah ya fi wannan iskan kyauta in watan azumin Ramadan ya kama.
Na'am.
Wannan kaga zai sa in karkata zuwa ga abin da na sani na zamantakewar mu ƙasashen Hausa, akwai rauni tsakani da Allah wajen wannan.
Na'am. Haka ne.
Zaka ga galibi wasu masu hali lokacin shan ruwa sai ya shige gidan shi, da ya zo da mota ya ci ko ledodi sai ya shige ya rufe.
Na'am.
Shi kenan yanzu shi da ɗayan shi a sa a sha, a ci a sha saura a zuba cikin shara. Kaga wannan lada da yawa ta kubce mishi. Me zai hana kullun tiya 2, kwano 2 ko 3 na kunu ƙofar gidanka? Me zai hana ko gumba wannan a ɗan sa mata siga da ɗan kankara ta ɗan yi sanyi a aje ƙofar gidanka? Ai alkhairi ne, abin kirki ne a ce Alhaji wani ana shan ruwa.
Haka ne.
Alal aƙalla a ce babu nama, babu dabino, ba komi, amma an sha kunu da ɗan ruwa fari a ɗan sai ba yawwa yawwa ka gani ba ma dole sai Alhaji ba.
Ba dole ba ne sai Alhaji wani, ni mai dabino biyu ma zan iya raba shi. Na'am.
Kai balle ma yanzu alhamdulillahi ka iya sayan dabino na misali in Najeriya ne na naira 10, in Nijar ne dala 5. Ka iya haɗuwa. Shi yasa ka gana ainihin Sudan suna da abin birgewa da na ga suna yi iftaru abiri tariq.
Na'am.
Za ka ga an ɗan ƙulla ɗan dabino da ƴan ruwa, mutum na wucewa lokacin shan ruwa an ji an bashi.
Ana jefa shi a motoci. Na'am.
Kaga alkhairi ne wannan.
Na'am. Na'am.
Mu ma muna iya wannan gida, ka sai dabino in ɗan Najeriya ne kai naira 10, in na Nijar ne kai dala 5, radda ka yawwa yawwa ka sai 10.
A ₦100 kaga ka sayi 10.
Ai ba ƙaramin alkhairi.
Ko da mutum biyu uku suke yi a layi ɗaya kaga alheri ne da.
Yawwa kaga ai ba ƙaramin alkhairi ba ne cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma duk wanda ya ciyar da mai azumi yana da irin ladashi ba tare da an rage ma mai azumin shi ladashi ba.
Na'am.
To kaga wannan ya kamata a ce mun koye shi gaskiya.
Daga na sayi ɗan ƙullin dabinon nan na ₦10 ko kuma na dala 5 da ɗan ruwa na miƙa mutum, na mallaki ladan azuminsa.
Na'am. Na'am, na'am. Na'am, na'am. Na'am. Ka mallaki lada irin ladan shi ba tare da shi kuma shi an rage mishi nashi ba.
Ladansa. Komai ba. Na'am.
Kaga wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne.
Na'am.
Da haka watan azumin Ramadan wata ne na kyauta. Watan kyauta ne. Watan azumin Ramadan wata ne na yawan istighfari. Saboda me? Saboda kana so ka kyautata alaƙanka da Allah. An ce ana iyanta bayi daga wuta zuwa aljanna.
Na'am.
Kaga istighfari ai neman gafara ne. Kuma neman gafara kusantar da kai zuwa yake zuwa ga Allah. In kuka kusanta zuwa ga Allah, dan aljanna ne kai kenan ba dan wuta ba. Kaga kenan sai ka yawaita istighfari dan ka samu isa zuwa ga kusanci ga Allah madaukakin sarki kenan cikin wannan wata mai albarka.
Na'am.
Na'am.
To Dakta, za mu takaita a nan mu je hutun rabin lokaci mu dawo mu ci gaba da shirin.
Babu laifi insha Allah.
Ku kasance da mu masu kallon mu, za mu je hutun rabin lokaci mu dawo mu ci gaba da shirin da muke yi tare da Dr. Rabi'u Ibrahim.
To masu kallon mu, muna cikin shirin zauren fiqh ne inda muke tattaunawa akan hukunce-hukuncen watan azumin Ramadana wanda nan da 'yan kwanaki za mu shigo shi tare da Dr. Rabi'u Ibrahim Maradi daga Jamhuriyar Nijar. Dakta, muna bayani akan ibadu wanda suke hasa ne na watan azumi. Kamar yadda kai bayani, wata ne na kyauta da na yawan zikiri da istighfari da akwai musamman a ƙasar Hausa ana girmama Lailatul Qadari da lokacin itikafi. Ina ji cikin lokaci ɗaya suke zuwa daga wayansu suna cikin itikafin daun. Ina son kaɗan ma masu kallon mu kaman kyauta na ɓangaren ku na wannan watan azumi mai zuwa.
Lalle ya tabbata cikin Sahih al-Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da tsayuwar Ramadana duka, tarawih kenan mu ce ko tare da qiyamul layl, ya ce duk wanda ya tsayuwar Ramadana dan imani da Allah, ma'ana dan imani da abin da aka ambata na falalatta kenan, sannan yana mai neman ladar tsayuwar nan wajen Allah, to an gafarta mashi dukkan abin da ya gabata na zunuban shi. Kaga wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. To balle Lailatul Qadr, wadda Allah madaukakin sarki ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, ya ce Lailatul Qadr khairun min alf shahr tanazzalu al mala'ikatu wa ruhu fiha bi idhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Dare ne wanda dare guda ne amma yafi wata dubu. Yafi wata dubu daraja da matsayi da ɗaukaka da ɗimbin lada wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Malamai sun yi saɓani, maganganu sun kai 40 da wani abu kan wannan daren kaɗai, saɓanin malamai, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. A taƙaice dai darare ne guda 10 kaɗai. In kai ƙoƙari na lazimta ibada cikin dararen nan, la shakka ka haɗu da wannan daren. Wannan shine mafi ingancin magana. Kuma za a gafarta maka dukkan zunubanka, dukkan abin da ka roƙa na alkhairi wajen Allah subhanahu wa ta'ala za ka same shi. Za a goge maka zunubanka, daga za a iyanta ka daga wuta zuwa aljanna, a shafe maka zunubanka, ka zama cikin tsarkakkun bayan Allah wanda Ramadana ya zo ya fita suna mutanen kirki yardaddu wajen Allah maɗaukakin sarki.
Masha Allah.
Don haka kenan sai mutum ya yi ƙoƙari don samun wannan cikin dararen nan duka. Saɓanin yadda wasu daga cikin jama'an mu sai 27, daren 27. Har nan zaka ga wanda bai taɓa zuwa tarawihi ba, bai taɓa zuwa qiyamul layl ba, daren 27 ran nan zai ɗauki tabzi in namiji ne ya sa doguwar riga da hula da turare ya je masallaci. Wa ya gaya maka wannan ita ce kaɗai? Akwai wannan magana amma ba ita bace kaɗai maganganun malamai game da daren Lailatul Qadr. Babu wani dare cikin Ramadan face akwai malaman da suka ce shine daren Lailatul Qadr. Kenan ƙoƙari kawai zaka yi, ka yi ƙoƙari cikin dararen nan guda 10 na ƙarshe don ka riski wannan daren ka samu albarkar da ke cikin
In so yiwa ne mutum ya riƙe itikafin nan 10 duka.
Yawwa, musamman itikafi. Musamman itikafi da na duk da akwai maganganun ma'abuta ilimi game da sabanin itikafi wani masallaci ake da sauransu. Amma almuhimmi dai mutum ya lizamci itikafin nan masallacin da ya samu kanshi na juma'a, wanda ba sai ya fita ya je sallar juma'a wani wuri ba. Sai tare da girmama kuma wasu ra'ayyukan da ba wannan ba. Kenan sai mutum ya lizamci itikafi, karatun alkur'ani, istighfari, ya shiga bayan sallar asuba ta daren 20. Sannan kuma ya fito bayan sallar asuba ranar idi. Shi kenan wannan sai ya zamanto kenan yayi dare 10 cif yana kaskantar da kanshi, yana mai neman lada wajen Allah maɗaukakin sarki.
Masha Allah. Dakta, akwai wata muhimmiyar magana da wani ɗaya daga cikin masu kallon mai ce in yi tambaya a kanta.
Na'am.
So da yawa masu fita cikin sahara wajen neman zinariya da waɗansu ayyukansu wanda ke da alaƙa da neman kuɗi ko kuma aikin kasuwanci.
Na'am, na'am. Na'am, na'am.
Zafin da ake a wannan wuraren da kaza, kuma cikin aikin da suke so da yawa mutane suka yin sakaki wajen ɗaukan azumi, sai su ce ga uzurinsu nan na zafi da ake da wa kaza, kuma rashin ruwa. So da yawa sukan aje azumi a wannan wurin. Sun jinginu ga wannan yusur, sauƙi da kuka yi bayani a kai ɗazu.
Na'am, na'am.
Wannan yaya aikin da suka yi ya yake, kuma a azumi ya ya dace su yi?
Na'am, wannan maganan tana da mahimmanci ƙwarai.
Na'am.
Ta tana mun ta magana da Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, Allah ya mishi rahama, ya faɗa ƙarƙashin fassarar ayan da Allah ya ce man kana minkum maridan aw ala safarin, aw ala safarin. Yace wallahu alam, faɗan Allah da ya ce wanda bai lafiya daga cikin ku ko ya kasance akan balaguro, tana nuna matukan mutum na cikin yanayin balaguro, to sauƙin azumi na ya ajiye, musamman idan an samu cutarwa ko wahala, yana iya hawan shi. Da haka balaguro na neman halal, na neman abinci, ba na saban Allah ba, matuƙar ya zama idan ka yi azumi za ka cutu, cutar da za ta cutar da kai, to shi ma haramun ne kai azumi. A'a, ba za ka cutu ba, za ka sha wahala, za ka sha wahala amma ba zai cutar da kai ba, lafiyar ka kenan, za ka sha wahala dai. To yanzu wannan makruhi ne kai azumi, ka ajiye ya fi alkhairi kenan. Matukan za ka sha wahala kana cikin yanayin balaguro, to faɗan Allah da ya ce au ala safarin tana iya hawanka, kamar da Sheikh Muhammad Ibn Salih al-Uthaymin ya faɗa, wallahu ta'ala a'lam.
Dakta, ganin cewa ya fita nema ne, kuma ga azumi nan zai zo nan da 'yan kwanaki.
Na'am. Na'am.
Ganin maka darajan azumi ya kasance ɗaya daga cikin rukunan musulunci ne. Babu wani dalili da zai ce zai wajaba a kansa da zai dawo don ya yi azumi a gida.
Gaskiya matuƙa ko can ma in yana da wani yanayi da zai iya shiga ciki na sauƙi wanda ba zai cutu ba ya sha wahala, ya yi azumin nan cikin wannan wata mai albarka ya fi. Musamman idan ya zamanto akwai dama da hali na ya dawo gida cikin iyalan shi, ya yi azumi, ya tarbiyyantar da iyalan shi, ya yi azumi da su, ya sha ruwa da su don samun albarkar daga cikin wannan watan. La shakka, babu shakka yin haka din ya fi zama alkhairi a gare shi da kuma alkhairi gare mu baki ɗaya kenan.
Masha Allah, Dakta, Allah ya sa mun ji kuma mun karu, kuma ya ba mu ikon aiwatar da wannan abubuwa. Lokaci yake mana halinsa, da fatan za ku mana uzuri akan wannan.
Babu laifi insha Allah.
To masu kallon mu, kun ji yadda ya kasance da mu tattaunawa da muka yi akan shiri domin tarban watan azumin Ramadana tare da Dr. Muhammad Rabi'u Ibrahim daga Maraɗin Jamhuriyar Nijar. Da fatan za ku kasance da mu a cikin wani shirin a wani mako idan Allah ya kai mu. Nake muku fatan alheri har zuwa wancan lokacin. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.